Shugabannin kasuwar Milestone International da manoma 'yan kasuwa na kayan gwari sun shirya taron ƙarawa juna sani a ɗakin taro na Sokoto Guest Inn, inda suka tattauna muhimman batu don kawo ci gaban kasuwancin waɗannan ƙungiyoyi a faɗin Najeriya baki ɗaya.
Wannan ƙungiya ta gwarin buhu ta kai ƙoƙari daga ta cika wannan umarni na mai girma ciyaman. Saboda haka mai girma ciyaman ya ce a musu godiya saboda jajircewarsu da kuma kiyaye hakkokin al'ummar da take kansu da kuma kiyaye haƙƙi na Ubangiji. Da abin da aka ce wa mutum gashi ya ƙoƙari ya cika mudu, to kaga ya kiyaye. Saboda haka mai girma ciyaman yana godiya, fatan Allah ya saka da alheri.
To ainihi wannan buhun nan na algarara ba na albasa ba ne, na koko ne, koko. Shi yasa in kuka diba ƙasar da ta fi ko wace ƙasa noman koko a Afirka, Cote d'Ivoire, ita take buga wannan buhun. Buhun leda kuma ita ko ba buhun albasa ba ne, buhun irin su hatsi ne, ko wake ko shinkafa ko sauransu. In kuna neman buhun albasa na ainihi duk duniya, duk duniya inda ka zaga inda ake sa albasa, wannan ne.
A wajen taron, mun ji daga bakin sakataren ƙungiyar Milestone International tare da kuma jin ta bakin shugaban ƙungiyar 'yan albasa da manoma na ƙasa. Ga abin da suke cewa.
But this year we came and do our meeting to know our problem, if those people know our problem and to know their problem. So that's the dialogue that we came and talk with them.
Ko za ka gaya mana makasudin wannan taron da kuke yi a yau? Makasudin wannan taron da kuke gudanarwa a yau?
Dalilin wannan taro shine wannan taro babban kasuwar ƙasa da ƙasa na Mile 12 da jihar Lagos ita ta shirya saboda ta zauna da masu ruwa da tsaki waɗanda suke kai mata albasa can Lagos, saboda ta ji menene nasarorin da aka samu, menene kalubalen da ake fuskanta, kuma ya za a yi a magance wannan.
Shi ma shugaban 'yan ƙungiyar kayan gwari na jihar Sokoto ya tofa albarkacin bakinsa.
Bangare ciyamomi ne, ɓangaren tattasai da tarugu, ɓangaren masu tumatur akwai, ɓangaren 'yan karot akwai, ɓangaren albasa akwai, duk wani nau'i da ya shahi wannan kayan da ake nomawa a wayannan ƙasashe namu, musamman arewa. Taro ne wanda aka yi zo ɗin shi. Yanzu muna sa ran insha Allahul Karim ko su kwana Kano ta jirgi na yamma ko kuma gobe su tafi Kano, za a gabatar da irin wannan taro. Kuma Allah ya kaddari sun yaba ga irin tarbo da aka yi musu da karinci. Kun ga yadda ɗakin taron nan ya cika.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Bilyamin Abdullahi daga jihar Sokoton Najeriya.